ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna cikin suratul Qamar, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداع. يقول الكافرون هذا يوم عسر.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da koro mana bayani, bayanai daban-daban. Ayatan makaro, Allah Maɗaukakin sarki ya umarci manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ya bijire makafirai, ya ba su baya, ya ƙyale su kawai, domin wani ne wanda mai kira zai kira zuwa ga abin da su za su kyamata, saboda me? Saboda ba su aikata da aikin ƙwarai ba. Shi ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce khushan absaruhum, wato absaruhum maganansu, khushan sun cika da tsoro, ai dalilatun absaruhum, wato maganan sun ishi sun kaskanta, la yastati'una rafa, ba su ya daga ta, min shiddatil hawl, saboda tsananin tsoro, hirgita. Yakhrujuna min al-ajdathi, za su riƙa hitowa daga kaburbura, ay yakhrujuna min al-qubur ka'annahum jaradun muntashir, ka ce su wasu fari ne abun watsawa, abun wacewa. Fari dama in suna wuri guda suna tattare, duk makin da suka yi, to za ka ga da wani ya zo ya tarwatsa su, to za ka ga wata ta yi gabas, wata ta yi yamma, wata ta yi kudu, wata ta yi haka, ba wadda ta damu da guda. To haka mutane za su riƙa hitowa, ka ce su wasu fari ne abun watsewa. Ya ce aika anna fi intisharihim wa sur'ati ijabatihim lidda'i jaradun muntashir fil afaqi, ga sasanni, la yadruna aina yadhhabuna, ba san inda za su ba, min khawfi, saboda tsananin tsoro, wal hira, da kuma ɗimaucewa. Ya ce qala Ibn Jawzi wa inna ma shabbahum bil jaradi al muntashira. Ya ce Ibn Jawzi ya ce Ubangiji ya kamanta su da fari wanda suke abin watsewa, li'annal jarada, saboda su fari, ita fara, la jihata lahu, ba ta da wata jiha, yaksiduha, wadda a ce can can tanawa. A ita fara da ta tashi far sai dai inda ta kawo, amma ba ta ce ta yi gabas ko ta yi yamma ko ta yi kudu ko ta babu. Inda ta tashi sai kawai ta nisa gaba kawai, ga ta dai tana ta sama sai inda ta sauka. Ba mai karu ne min kubur. Ya ce saboda haka su suna hitowa daga kaburbura fazzi'ina, suna masu hirgita, laisa li ahadin minhum jihatun yaksuha, ɗaya daga cikin su bai da wata jiha wadda ya nuhi ya ce misali da ya hito shi kan ga inda yi don ya tsira, babu. Da ya kama gudu, ya kama gudu, amma shi ma bai san inda ya ba. Wadda'i, shi kuma wanda aka ce mada'i, to shi kuma shi ne Israfil, shi ne mala'ika Israfil. Shi ne ce yau mai da wadda'i motsi na lada, suna masu tsananin gaugawa ilada, zuwa ga wannan mai kiransu, shi ne mala'ika Israfil. Motsi na ilada, suna masu gaugawa zuwa ga mai kiransu, shi ne mala'ika Israfil. Ya ce Yaqulu kafiruna, su kafirai suna cewa hadha yawmun asir, wannan yini ne mai tsananin wahala. Ma'ana duk wanda ya fito daga cikin kabari zai kama gudu, zai kama gudu, zai kama gudu, zai kama gudu zuwa ga wancan mala'ikan da ya kira su, shine Israfil. To kafirai idan suka hito suna cewa wannan yini ne mai tsananin wahala. Ay yaqulu kafirun hadha yawmun sa'bun shadid. Kafirai suna cewa wannan yini ne mai wahala sannan kuma mai tsanani. Imam al-Khazin ya ce wa fihi, a cikin wannan aya isharatu, akwai nuni cewa ila anna dhalika al-yawm yawmun shadidun, yana nuni cewa lalle wannan yinin to yini ne mai tsanani alal kafiri, daga su kafirai, la alal mu'mini, amma ban da mu'mini. Su mu'mini ba su duba nan wahala ba, san ta ba sam. Dama wani shan wata aya ce alal kafiri ne ghairu yasir, yini alkiyama ga kafirai ba bai da sauƙi, ghairu yasir, ba mai sauƙi ba ne. Thumma zakara ta'ala, sannan Allah ta'ala bayan ya yi bayanin cewa su mutane idan suka fito za su yi gaugawa ne zuwa ga can jihar inda aka kira su, shi ne mala'ika Jibril, Israfil. To sannan Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci waqa'ir umul mukazzibin, abubuwan da suka auku ga su al'ummomin da suka gabata wanda sun karyata ga annabawansu. Wa ma halla bihim, da abin da ya fada musu min azabi na azaba, wanni ka da kuma narko, tasliyatu li rasul sallallahu alaihi wasallam, saboda ayi lallashin manzo sallallahu alaihi wasallam, wa tahdhir lil kufari Makka, sannan kuma a tsoratar da su kafiran Makka. Shi manzo ya gano cewa lalle al'ummomin da suka gabata gabani ne sun sha wahala irin wagga wahala da ya sha, da haka su sun sha wahala kan yin sha wannan wahala. Don haka abin da annan shine doge ya yi haƙuri, ya jimre, ya ci gaba da abin da ya kai, kamar yadda sauran annaba da manzanni su ma suka jimre. To shine Ubangiji ya kawo fara kawo kissa cewa kadzabat qablahum qaumun Nuh.
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر فدعا ربه أني مغلوب فانتصر ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر ولقد تركناها آية فهل من مدكر فكيف كان عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Ubangiji ya kawo fara kawo mana kissa ta Annabi Nuhu alayhi salam, wanda dama mutane su ne a farkon mutane da aka fara darkakawa ko kuma aka halakar da ruwa. Sai ce kadzabat qablahum qaumun Nuh, qaumun Nuh, mutane Annabi Nuh, kadzabat qablahum, su ita ta fara karyatawa gabanin su waɗanda kafirai, kafin waɗannan mushrikai na Makka. Ai kadzaba qabla qaumika ya Muhammad qaumun Nuh fa kadzabu abdana, sai suka karyata bawan mu, wa qalu, sai suka ce da shi majnunun, suka ce ai wannan kawai mahaukaci ne, wasu tujir, kuma aka tsawace shi, aka tsawace su. Ai fa kadzabu abdana Nuhan, Wa qalu innahu majnun. Wantaharu, suka kunyatar da shi, wa zajaru, sannan kuma suka tsawatar da shi cewa lalle lalle gano an da'awa annubuwa, daga wannan da'awar ta nubuwa shine wasu jin suka hane shi, suka tsawatar da shi cewa lalle wannan kiran da ya kai lalle ya bashi. Don haka sun kunyatar da shi, sun tsoratar da shi, sun hana shi wannan kiran na annabta bisabbi, ta hanyar ɓaci ne duk inda ya sai ɓaci, wata kawai da ba shi tsoron barazanar cewa za su kashe shi, wani wa'idi da kuma narko bi ƙaulihim, da faɗa su inda suka ce la'illan tantahi ya Nuhu, kai Nuhu in baka bar wannan kiran ba, la takunanna min al-marjumin, lalle cikin mutanen da za mu yi mu je can mu je haka wani ra'i ka mutu. Alfil bahar ya ce ya faɗi cikin bahar, ya ce lamai kana o bi takadhibi, ba su wadatu ba da ƙaryata shi. A ce misali sun ƙaryata su ba shi haka nan hatta na sabuhu ila junun. To duk da haka nan ba wai ƙarya ɗaya kai ba, sai suka ce kuma kai duk da haka nan dai mahaukaci ne. Da sun bari cewa ƙarya ɗaya kai, to shi kenan an san cewa sun ƙaryata shi, to wasu sai su zo su gaskata shi, sai suka ce aka yi ma mahaukaci ne. To kuma in ma misali an ce ba ƙarya kai ba, to ya za ka ga mahaukaci? Kaga bayan da za a yi ga mahaukaci. To shi ne sa ƙarya sai ta zama biyu, su ce ƙarya ta iya kai, sannan kuma su ce mahaukaci ne. Ai innahu yaqulu ma la yaqbalu aqilu, yana faɗa abin da duk mai hankali bai ɗauka. Wa zalika mubalaghatun fi takdhib, wannan kaiwa matuƙa ne wajen ƙaryata su. Wa inna ma qala abdana, Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa cewa abdana, bawan bawan, fakaddabu abdana, suka ƙaryata bawan tashrifan lahu, saboda girmama shi annabi Nuhu alaihi salam, wa khususiyatan bil ubudiyya, da kuma a keɓanta shi cewa lalle shi ma bawa ne, yadda kowa ka bauta haka shi ma ya bauta Allah, yadda kowa bawan Allah ne shi ma bawan Allah ne. Fada rabbahu, saboda haka sai roƙi Ubangiji ne, anni maghlubun, cewa ya Allah, ni dai mutane na sun rinjaye ni, na yi na yi sun ki, na yi na yi sun rinjaye ni. Anni maghlubun, cewa lalle ni abun rinjaya ne, fantasir, to haka ya Allah ka kawo ɗauki, Allah ka kawo, Allah ka taimake ni, Allah ka kawo nasara, ka taimake ni. Ai fada anuhu rabbuhu wa qala ya rabbi inni da'ifun, ya Allah ni mai rauni ne, an muqawamati haula'i mujrimin, ga yi muqawama, yi hito na hito da waɗannan mujrimai. Fantaqim li minhum wantasir lidinika, ya Allah ka kyace su don ni, sannan kuma Allah ka taimaki addininka. Allah Abu Hayyan, Abu Hayyan ya ce wa inna ma da'a alaihim, ya yi musu bakar addu'a ne ba da ma ya isa minhu, bayan ya riga ya yanke ƙauna ga cewa lalle ba zai za su imani ba mutane. Duk waɗanda suka yi imani, waɗanda suka yi imani shi kenan. Sauran da ba su yi imani ba, ya yi ya ta wani irin gani wanda ya kamata ya tafi ya tafi. Ya kira duk wasu mutane masu hikima daga cikinsu, ya yi musu bayani duk da ya kamata ya musu bayani. Shugabanninsu ya ta yi isko su, duk bayanin da ya kamata ya musu ya musu. Yawa maza, yawa mata, yawa yara, yawa manya, duka gaba ɗaya. Amma dai babu ko samata na ce akwai wanda zai sake mini cikin mutane na. Sai dai kawai waɗanda suka bi shi to sun bi shi, wanda kuma su bi shi ba to shi kenan. Wa kana al-wahidu min qaumihi yakhtaniqu ila an yakira al-maghshiya. Ya kasance ɗaya daga cikin mutanen shi annabi Nuhu, in ya tayi mashi wa'azi sai ya kasance shi ya makare shi har sai lokacin annabi Nuhu ya suma. Wa yaqulu, yana cewa Allahumma ghfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Bayan an makare shi Wanda ya makare shi ya suma, amma duk da haka nan sai Annabi Nuhu ya kama yi musu addu'a, ya ce ya Allah ka gafarta ma al'ummata, saboda san da cewa ni annabi ka ba ne, inda sun sani da ba su makare ni ba. Wannan mutum abin da ya min, da ya san ni ba annabin ka ne, da ya san ni manzon ka ne, to da bai min haka ba. Amma duk da haka nan wanga abin da ya min, Allah na yahi mai, Allah ka yahi mishi, ka gafarta musu. To saboda shi ne Ubangiji subhanahu wataala ce a sakamakon ƙaryata shi da suka yi, sakamakon cutawar da sun kai mai, sakamakon cewa shi annabinsu manzonsu ya riga ya yanke ƙauna gaba ɗaya cewa ba wanda zai sake imani da shi sai dai wa'annan asalin wa'anda suka yi imani da shi. To bisa ga haka nan fa fatahna abwaaba samai, sai muka buɗe ƙofofin sama bima'in munhamir, da wasu irin ruwa masu tsanani yawa. Ai fa arsalna matar, sai muka aiko da ruwan sama mina sama'i, daga sama, musabban, tana abun zubowa, bi quwwatin wa gazara, da wani irin ƙarfi da kuma yadda ka san ana cewa kamar da bakin ƙwarya, ruwa aka sheƙawa kamar da bakin ƙwarya, haka Allah Maɗaukakin sarki ya sauko da ruwan daga sama. Qala Abu Su'ud wa tamthil li kasratil amtar. Abu Su'ud ya ce to wannan misaltawa ne na abin da ya shahi yawan ruwan sama da suka sauka, wa shiddati intisabiha, sannan kuma wa shiddati insibabiha, sannan kuma da tsananin zubowar da ruwan ka yi. Ai kuna gani ku yanzu duk ruwan saman da za a ce sun yi tsanani, to iyakar su minti 30, minti 40, wanda za a ce ana ta zuba ruwa kamar da bakin ƙwarya, kamar da bakin ƙwarya. Ko minti 30 an kai zuwa minti 40, to sai sun ci wasu gidaje, sai sun ci wasu jama'a. Minti 40. Balle a ce ruwa sun yi awa guda suna zubowa kamar da bakin ƙwarya, a ta zubo su, a ta zubo su, a ta zubo su har awa guda. To balle an zubo su awa 2. Idan aka zubo su su kai awa 2 ana zubo da ruwa kamar da bakin ƙwarya ba ƙyaƙƙyaftawa, to wallahi Allah ɗaya sai iya wannan da za su yi ruwan sama. To nan sai kasance a su wa'in ruwan tun da dama ruwan azaba ne 24 hours, kullun ruwa aka yi, ba su tsaya ba. Sannan ga ƙasa tana ta zubo, tana ta hito da nata, yadda ka san pipe, babban pipe a ce ya fashe, yana ta bulbulo da ruwa. Na ƙasa tana bulbulo nata, sama tana zubo da nata. Wa fajjarna al-arda uyunan, saboda haka sai muka tsaga ƙasa uyunan da wasu iri-irin idanun ruwa. Ai ja'alna al-arda kullaha uyunan, sai muka sanya ƙasa gaba ɗaya kawai ta tsatsage, tana ta hito da ruwa. Tufajjara bil ma'i, tana buga da ruwa. Faltaqal ma'u, ai ruwa kawai sai suka haɗu na sama da na ƙasa, ala amrin qad qudir, bisa ga wani al'amari wanda Ubangiji ya ƙaddarta shi, bisa ga abin da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya hukunta. Ai faltaqal ma'u samai wa ma'ul ardi ala halin qad qaddara Allah. Sai ruwan sama da ruwan ƙasa suka haɗu bisa ga wani hali wanda Allah madaukakin sarki ya riga ƙaddarta shi akan haka. Fil azal, tun azal, wa qadaha bi ihlakil mukazzibin. Dama Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya hukunta cewa lalle zai halakar da su wayannan mutanen Annabi Nuhu alaihi salam. Ya ce gharqan, ta hanyar nutsar da su a cikin ruwa. Qala Qatada, Qatada ya ce qada alaihim fi ummil kitabi. Ubangiji ya yi wanga hukunci tun ga can uwan littafi. Menene? Shine Lauhul Mahfuz. Idza kafaru, cewa idan suka kafirce, an cewa to lallai a nutsar da su cikin ruwa. Ma'ana abin da yake nuni cewa tun alamin zar, tun ga ahin halicci Annabi Adam, balle su, to Ubangiji ya hukunta cewa su mutanen Nuhu alaihi salam zai ta kiransu, zai ta kiransu, waɗanda za su yi imani da shi, da su wani, da su wance, da su wani, da su wance, da su wani, da su wance, su ɗaya ne za su yi imani da shi. Daga bakin nan sannan zai yi shekara ɗaya ɗaya ɗaya, shekara 950. Da bakin nan kuma ga abin da zai faru. Tun kafin a halicci Annabi Adam, ba ma su ba. To haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala hukunta cewa lallai mutanen nan za su Za su musulunta ba. Yawa, sai dai wanda suka riga suka musulunta azal. To saboda haka sakamakon cewa ba su musulunta ba, ba su yi imani ba, kuma suna cuta ma ba annabi Allah, suna cuta ma zuwa Allah. To bisa sakamakon wannan sai Allah madaukakin sarki zai sanya manzo nai ya yi addu'a ta Allah shi halakar da su. Bisa ga wannan sakamakon na wannan addu'ar ta shi wannan manzon, saboda haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala saukar da ruwa daga sama da ƙasa suka ci gaba da hasbuɗa, ƙasa ta ɓuɓɓugo, sama ta zubo. To shi ne sa shi annabi Nuhu alaihi salam tun kafin wannan ya kasance Ubangiji ya bashi umarni cewa lalle ya je ya ƙera jirgi. Jirgin shi ne sa da ma an faɗi cewa shi annabi Nuhu kahinta ne, ya je ya ƙera jirgi, ya je ya ƙera jirgi. Jirgin nan yana yin shi ne duk da abin gan itace, duk da ice ya kai, ya ɗora, ya ɗauki wanga ice ya ɗora bisa ga wanda ya ɗauki wanda, kuma da ƙusoshi tun wancan lokaci. Eh, duk su ne ke a tattare jirgin. Yadda duk kasan misali ana irin a ce misali za a yi gambun katako ko kuma za a yi wani abu na katako, ko yanzu ka tai ka ɗibi kwale-kwale, jirgin ruwa wanga kwale-kwale, to za ka ga cewa duk ice ne sai kusa kawai su ne a tare shi. To haka jirgin annabi Nuhu alaihi salam duk da shi da girma ne, sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa hamalnahu, sai muka ɗauke shi. Wane ne? Shine annabi Nuhu. Ala zati alwahin wa dusurin, bisa ga ma'abuci alluna, wai alluna na katako, wa dusurin da kuma kusoshi. Ai hamalna Nuhan ala safina, mun ɗauki annabi Nuhu ga kwale-kwale zatun alwahi khashabiyya, ma'abuciya alluna na ice, al'arida masu faɗi, almashduda wanda aka ɗaɗɗaure su bil masamiri da kusoshi, duk da kusoshi da su aka ɗaɗɗaure. Alfin ba wa zatul alwahi wa dusuri ya safina. Da haka aka ce zatul alwahi ma'abuciyar abuga fayafayi, irin wa'annan wa'anda aka abuga da su ga jirgin ruwa. Za a ga in mutum guda ne shi ya sa nan, in kuma mutum biyu ne shi wanga ya mara nan, wanga ya mara nan, za a gan shi kuma mara haka. To amma dai mai faɗi ne sannan kuma tsawo haka. To ire-iren wa'annan da su ne kuma an kai jirgin ruwa ɗin. To shi ne ya ce mun ɗauke shi bisa ga wa'annan alwah wa dusur ya safina allati anshaha Nuhu alaihi salam, wannan wadda annabi Nuhu ya ƙirƙira ta. Wai fahim min hadin wasfini anha safina, cewa lalle safina aka nuhi ita jirgin ruwa. Wai sifar da ta kuma makamar wasu, ita sifa ce tana tsayuwa ga abin da aka sifanta. Allati anshaha Nuhu alaihi salam, ya ce wa nahawu, ya ce hadha min fasihil kalam wa badi'ihi, wannan yana cikin tsananin fasahar magana da kuma armashin magana. Ya ce wa dusuru, su kuma aka ce dusur almasamir, ana nufin kusoshi. Wannan jirgin da annabi Nuhu ya yi tajri bi ayunina, Ubangiji ya ce sun tana tahiya, wannan jirgin tana tahiya bi ayunina, da kulawan da idanunmu. Wata duk inda ta yi, to Ubangiji subhanahu wataala yana nan kula da wannan jirgin, saboda wannan jirgin shi ya ɗauko duniya gaba ɗaya, ya ɗauko duk duniya. Sannan duk abin da bai cikin jirgin nan suna ne halakakke. Ayi tasuru ala wajhil ma'i, tana tahiya bisa ga fuskar ruwa, bihifzina, da kiyayewa mu ji Ubangiji, wa kala'atina, da kuma kiyayewa mu, wata tare ayatana, kuma ƙarƙashin kulawa mu. Ya ce za a liman kana kafir, wannan sakamako ne ga wanda ya kasance ya kafirta. Wato wancananka na halakar da su da ruwa, to sakamako ne ga wanda ya kafirta.
Ko Annabi Nuhu alaihi salam yana da ɗa, amma kasancewa duk wanda zai shiga wannan jirgin to sai umarni na Ubangiji subhanahu wataala. To ko ɗan na Annabi Nuhu an nuna cewa ya halaka, don ya nuna cewa yanzu ɗan ɗan ya zo ya shiga jirgi ne, saboda in bai shiga jirgin nan ba to halaka ba zai. Saboda shi Annabi Nuhu an riga an faɗa mai, Ubangiji ya faɗa mai cewa to lalle duk wanda ya shiga wannan jirgin naka to shi tsira, amma duk wanda bai shiga jirgin nan naka ba to suna ne halakakke komi tsawon dutsen da ya hawa, saboda ba a magana ice, ana magana dutse. To shi ne sa ya ce ma ɗan shi zo ka shiga jirgin, sai ya ce a sa'awi ilal jabal, ko sa'awi ilal jabal ya asimu ni min alma, ba sai na shiga wannan jirgin naka ba baba, bari zan haika wani irin tsoron dutse can zai kare daga ruwa. Sai shi uban shi ne Annabi Nuhu ya ce la asma yawma min amrillahi illa man rahim. Yau ba wanda zai tsira daga al'amari na halaka ga al'amarin Allah sai dai wanda Allah madaukakin sarki ya ji ƙan shi kawai. Shi ne da ƙarshe ce wahala bai nan malmaju fa kana min al-mughraqin, sai kuma ya sha makace tsakanin su, ba su maganin juna, sai kasance cikin mutanen da tsotso wanda sun nutse. Ya ce a garkana kan Nuhin, mun nutsar da mutanen Nuhu intisar li abdina, saboda ba da nasara ga shi bawan Nuhun, shine Nuhu alaihi salam, da annahu kana kad kudiba, saboda shi ya kasance dama an ƙaryata shi wajhida, kuma an musanta cewa shi ba annabi ba ne, ba manzo ba ne. Wajhida fadlu, an musanta wannan fallalar tashi ta shi ba manzon Allah ba ne. To da ƙarshe dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce wala qad tarakana ayatan, haƙiƙa ya ce mun bar wannan aya ta zamo aya, ai tarakana tilkal haditha a tufan, shine ruwan tufan mun ba su zamo aya, ya ce ibratan, saboda ta zamo abun lura. Fa hal min muddakir, shin akwai wani mai wa'asuwa? Eh, ai fa hal min mu'tabir, akwai wani mutum wanda an mai lura wa muta'izin wanda zai wa'astu da abin da ya faru ga mutanen Nuhu alaihi salam, domin shi ma ya wa'astu ya kauce ma abin da suka faɗa ma har halaka ta kama ta same su. Fa kaifa kana azabi wa nuzur, ya ce to saboda haka yaya azaba ta ta kasance wa nuzur, sannan kuma da gargaɗi na yaya ya kasance. Istifhamu tahwilin, wannan tambaya ce ta ban hirgita, ta ba da tsoro, wata ajibin, sannan kuma da mamaki. Ai fa kaifa kana azabi wa indari liman kazzaba rasuli, shin azabata da narkuna da gargaɗi na yaya ya kasance ga wanda suka karanta manzannina? Wala mai ta'iz bi ayati, sannan kuma bi wanda sannan bi wa'asu da ayoyina ba. Yaya azabata da gargaɗina ya kasance ga wanda bai yi imani da ni ba, bai yi imani da azabata ba, bai yi imani da manzannina ba, sannan bai wa'azu da wa'azin manzannina ba, me ya kasance da shi na azaba? Wala qad yassarna al-qur'ana lidhikr, Ubangiji subhanahu wataala ya ce haƙiƙa lalle yassarna al-qur'ana, mun hore al-qur'ani, mun sauƙaƙa da al-qur'ani lidhikr domin ambato. Ai wallahi ina rantsuwa da Allah, laqad sahanna al-qur'ana lil hifzi, mun sauƙaƙa da al-qur'ani domin hadda wata dabiri wata dabburi da kuma alura da shi da kyau, wal itti'azi kuma a wa'asu da shi, liman shamala alaihi min anwa'il mawa'idi, saboda abin da alqur'ani ya tattaro na nau'a daban-daban na wa'azi wal ibar da abubuwa na lura. Wa hal min muddakir, shin akwai wani mutum wanda zai wa'azu? Akwai wani wanda zai wa'azu? Qala Khazin ya ce fi al-hath ala ta'lim al-qur'ani wal ishtighal bihi. Wannan aya Tana nuna cewa lallai akwai faɗaitarwa na abin da shahi karanta da Alƙur'ani da kuma shagaltuwa da duk al'amarin Alƙur'ani. Za a ga cewa malaman dama Annabi zama ya faɗi cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mafificin ku su ne wanda suka karanta da Alƙur'ani, suka karanci Alƙur'ani, suka san Alƙur'ani, wa 'allama, sannan kuma ya sanar shi. Amma wanda a mafificin ku shine wanda ya koyi Alƙur'ani kuma ya koyar da shi, shi a mafifici daga cikin ku. Da ko komai ya kayan talauci, komai gida ne ke amsacce, komai tuwaki ne suke rududdagu, komai suka ke tafi. To Ubangiji ne ga Allah madaukakin sarki shi a khairun nasi, shi an mafificin mutane wurin nan gaba ɗaya, ko da duk wurin nan gaba ɗaya benaye a gare su da manya-manyan motoci, manya-manyan kamfana, wannan mutumin shi an mafifici ga Allah madaukakin sarki. Saboda wannan magana Ubangiji, wannan magana Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mafifitan ku shine wanda kai karantar da Alqur'ani, wanda ya karanci Alqur'ani kuma yana karantar da shi. Ya ce la'annahu, domin yadda al'amari yake, kada ya sarrafa Allah, Ubangiji ya sauƙaƙe wasu halahu, ya sauƙaƙa da Alƙur'ani alamun ya sha ga wanda ya so min ibadihi, daga bayi ne, bi haisu ya sulu hifzahu, ta inda zai sauƙaƙar da hadda Alƙur'ani lissagir wal kabir, ga ƙarami kuma ga babba, wal arabi wal ajami, da balarabe da wanda abba ajami, wato wanda ayyari, wanda ba balarabe ba. Qala Sa'id ibn Jubair ya ce yassarnahu lil hifzi wal qira'ati, Ubangiji ya hore muna Alqur'ani na mu yi hadda ta yi sannan kuma karanta shi. Walaysa shay'un min kutubillahi ta'ala yuqra kullu zahiran illa alquran, ba wani abu, ba wani littafi da ya ci littafin Ubangiji subhanahu wataala na sauran annabawa da suka gabata wanda ake karanta shi dukkan shi tun daga farko har ƙarshe sai Alƙur'ani. Saboda almuta'abbadu bi tilawatihi, haka cikin ta'arifin Alƙur'ani, wato wanda kana bauta Allah ne inda kana karatun Alƙur'ani. Har inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la aqulu alif lam mim harf, ban ce alif lam mim harf, a alif harf, lam harf, mim harf. Duk harfi daga cikin Alƙur'ani in ka karanta shi kana lada goma. To shine na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la aqulu alif lam mim harf, a lakin alif harf, lam harf, mim harf. To duka to sai Alƙur'ani shi ne adda haka. Sauran kuma irin su Attaura, Injil, Zabur da sauransu, to wannan in ka karanta ka yi amfani da abin da a ciki, to shine za a baka lada. Amma dai ba karanta harufa misali a ce ka samu lada ba, ba a samu. Sannan sai Alƙur'ani shi ɗaya da wannan darajar, shi da wannan martaba. Ya ce mafi jumla kaja alallahu Alƙur'ana, ya ce muhayya wa musahila, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sanya Alƙur'ani wani abun tanadi sannan kuma mai sauƙi lima arada hifzahu, ga duk wanda ya kaso ya hadashi Alƙur'ani, wa fahimu, da kuma wanda ya kaso ya fahimci Alƙur'ani, aw al-itti'adh bihi, ko kuma wanda ya kaso ya wa'asu da Alƙur'ani, ko huwa ra'su sa'adatu dunya wal akhirah. To shi Alƙur'ani ka sani shine arzikin duniya da na lahira. To shi ne Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce kadzabat adun, Ubangiji subhanahu ya ce Allah madaukakin sarki ya ce Adawa ta ƙaryata manzonta. Adawa kuma karanta shi to kuma shi kan
Eh, sai a tashi.
To shi kenan. To insha Allah za mu tashi inda Adawa suka ƙaryata manzonsu kafin mu kai su ma samudawa.